بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamɗo Malabo Chiroma Street a cikin garin Yola. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 18, kuma muna ƙarshen Suratu Sa'ad. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 54, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 55, inda Ubangiji ta ke cewa haza wa inna littaghina la shar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها وبئس المهاد. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم، إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Ubangiji ta'ala ce haza, wannan labari ne Allah ta'ala yake ba wa muminai, wa inna lil mut wa inna lit taghina la sharra ma'ab. Lallai masu girman kai suna da sharrin makoma, su ne azzalumai, su ne kafirai. Ubangiji ta'ala in ya ba da labarin 'yan aljanna, to sai kuma ya ba da labarin 'yan wuta. Idan ya fara ba da labarin 'yan wuta, to zai ba da labarin 'yan aljanna, saboda a gaya maka kowanne domin ka san a wani ɓangaren kake kuma wace hanya za ka kama. Jiya Allah ta'ala ya ba mu labarin 'yan aljanna da irin ni'imomin da suke ciki da irin tattaunawan da suka yi. To anan Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa inna littaqina, tabbas masu girman kai wanda ba sa karɓan gaskiya, ba sa aiki da ita, ba sa imani, la sharra ma'abin, suna da mafi sharrin makoma, ita ce wutar jahannama. Wutar jahannama ce makomarsu. Jahannama yaslaunaha, wutar jahannama ne da za su shige ta ta ƙona su, fa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa wutar jahannama. Ita za a musu shimfiɗa su kwanta a lulluɓe su da ita. To za ka wutar jahannama in an shigar da su ko ina za a kewaye su da ita, kamar yadda Ubangiji ta ce a haɗa bihim suradiquha, katangun wutan jahannama sun kewaye, katangunta na hayaƙi da belun wuta sun kewaye mutum, saman su wuta, ƙasan su wuta, gefen su wuta, ko inan su wuta. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum aka masa tambayoyin kabari sai bai amsa ba, ya kasa amsawa, Ubangiji ta'ala zai ce wa mala'iku afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftahu lahu baban ilan nar. Sai a ce a masa shimfiɗa na wutar jahannama, a sa masa riga na wutar jahannama, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har wutan jahannama, fayatihi min harriha wa samumiha, Fa yudayyaqu alayhi fi qabri hatta takhtalifa adla'u. Sai tururin wutan jahannama da zafin wutan jahannama ya dinga shigo masa, har kuma a matse shi sai haƙarƙarin sa ya saba. To tun a kabarinsa a lulluɓe yake da wutar jahannama. To haka nan kuma idan an sa shi a cikin wutar jahannama, shimfiɗarsa wutar jahannama ne da abin da za a lulluɓe shi da shi. Ubangiji ta'ala yana cewa la yanghurannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada jujjuyawan waɗanda suka kafurta a cikin gari ya ruɗe ka, kada shakatawansu da sharholiyansu ya ruɗe ka. Allah ta'ala ya ce ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, sannan makomarsu wutar jahannama ne tir da shimfiɗa. A ce wutar jahannama ita ce shimfiɗan da za a shimfiɗa a ɗora mutum a kai. Ko garwashi na wutan duniya aka ce za a shimfiɗa maka ka kwanta a kai, ai tashi hankali ya same ka da wahala. Ballantana a ce wutar jahannama wanda ta ninka ta duniya sau 70, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, narukum hadhihi yuqiduha banu adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Wutan da dan adam yake kunnawa a nan duniya yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. Sai sahabbai suka ce innaha lakafiya ya rasulullah. Suka ce ya rasulullah, ai wutan duniya ma ta isa azaba. Sai ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita wutar jahannama akan wutan, wato akan wutan duniya da ninki 69. Kowane ninki ɗaya zafinsa kamar zafin wutan duniya. To ita za yi wa mutum shimfiɗa idan ya yi girman kai bai karɓi gaskiya ba, bai ji tsoron Allah ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye imaninmu. Sai Allah ta'ala ya ce haza, wannan labari ne ake bayarwa. Falyazuquhu, lalle su ɗanɗane shi ‘yan wutan, su ɗanɗani azabar wutan jahannama. Hamimun, akwai ruwan zafi, wa ghassaqun, da kuma ɗiwa na ‘yan wutan jahannama. Wato idan ‘yan wuta jahannama azaba ta yi azaba, sai kuma su ji suna jin yunwa, yunwa mai tsanani. Sai a ba su bishiyar zaƙum, wanda mun yi bayanin ta a majalisan da ya gabata. Wanda bishiya ne mai ɗaci, manzo sun ce da ɗigo ɗaya zai ɗiga a kogunan duniya da ya ɓata abincin duniya gaba ɗaya. To ita za a ba su sai ta yayyanke cikin su gaba ɗaya, ta yayyanke hanjin cikin. To sai su dinga neman ruwa, suna tamani in sun sha ruwa shikenan. To sai Allah ta'ala sai ya sa a ba su ruwan zafi tafashashe na wutar jahannama, wa ghassaq, da kuma ruwan ɗiwa na yan jahannama, ɗiwan su da yake tafarfasa, shi za a ba su su sha, sai ya narkar da kayan cikin gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamin yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. So da haka za a zuba musu ruwan zafi sai ya dinga narkar da abin da ke cikin cikin su da fatan su gaba ɗaya. To wannan yana jiran yan wuta. Wasu suka ce ghassaqun ɗin nan ruwa ne mai tsananin sanyi da yake yayyanke cikin yan wuta, amma dai cewa iwon yan wutan jahannama ne shi aka firin jayarwa. Ubangiji ta lace wa akharu, da wata azaban daban za a musu min shakalihi, irin wancan azaban, wato azaban kala kala, azwajun nau'i nau'i, kamar yadda dan wuta ai dan aljanna yake cin ƴaƴan itatuwan aljanna kala kala, nau'i nau'i, daban-daban. To haka nan dan wuta kuma yake cin bone daban-daban, kala kala, wahalan da yake sha, azaba kala kala, wata ma ba ba mu labarin ta ba. Ubangiji ta lace haza, wannan labarin su kenan, irin wahalan da 'yan wuta za su ja. Yace faujun muqtahimun ma'akum, haza faujun, wannan wasu jama'a ne muqtahimun, masu kutsawa, ma'akum, tare da ku. Za a ga 'yan wutan bayan manyan sun shiga, manya-manyan wanda suka ɓadda su din sun shiga, sai a ce to ga wasu jama'an kuma za su kutsa su shiga wutar jahannaman tare da ku, wato waɗanda suka yi muku biyayya a nan duniya, kuka ɗora su akan kafirci suka yadda. To sai manyan su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su, ba ma maraba da su. Innahum salun nar, lalle su masu shiga wuta ne, saboda duk kafirci suka yi, da wanda ya loba kan da kai din gaba ɗaya za ku shiga wutar jahannama. Ba wanda yake ɗauke wani azaba a lahira.
Ba za ka ce a ai mutum ya ɓadda kai alhaki a kansa ba. Wa gaya maka? Akwai alhakin da ke kansa, amma alhakinka kuma yana nan a kanka. Manzala sa sama ya ce man da'a ila dalalatin fa alaihi wizru man ittaba'ahu ila yawmil qiyamati min ghairi an yanqusa min awzarihi shay'an. Duk wanda ya kira mutane zuwa ga bata, to za a tsora masa laifin waɗanda suka bi shi akan batan ba tare da an tauye nasu laifin ba, su ma laifin sun yana nan kuma a ƙara masa irin nasu har zuwa duniya ta tashi. To kaga a sai su manyan su za a fi azabtarwa tabbas, domin bayan laifuffukansu kuma akwai laifin da za a tsora musu na ɓadda mutane da suka yi. Amma fa su ma wanda suka ɓata suka bi su, laifinsu yana nan, su ma za a kama su da wannan laifin ranar alkiyama. Shi yasa dukkaninsu za su shiga wutar jahannama ne. To a nan duniya sun musu biyayya, in sun shiga sai su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su, innahum salun nar, su masu shiga wuta ne ta kona su. Qalu, su ma mabiya wayanda suka bi din ƙananan sai su ce bal, ba haka ba, antum la marhaban bikum, ku ne ba ma maraba da ku, antum qaddamtumuhu lana, ko ka gabatar da wannan azaban a gare mu, ma'ana ko ka nuna mana hanyar kafirci muka bi, in ji su, saboda haka har muka je muka shiga wannan wuta. Saboda haka su ce ku ne dai ba maraba da ku, fa bi'sal qarar, tir wato ainihin da ainihin matabbata ita ce wutar jahannama, matabbatan taimuni ita ce matabbatan yan wuta. Suna tsinewa juna, wannan ya tsinewa wannan, wannan ya tsinewa wannan. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wannan al'umman ta shiga sai wannan sai yar uwarta ta tsine mata. A nan duniya suna ta jin daɗi, suna sharholiya, suna su yi taro nan, su shiga nan, su fita nan. A sai in an je lahira tsine wa juna za su yi, saboda wannan ce ku ka ɓadda mu, wannan ce a ku ka ɓata dai mu ba mu tilasta muku ba. Shikenan duka dai za a je a haɗa su a cikin wutar jahannama. Qalu, su ƙanana sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana haza, duk wanda ya gabatar mana da wannan azaban, wanda ya sababin da muka shiga wannan azaban, in ji su, fazidhu, ka ƙara masa azaban, azaba dhifan, ninkin baninki, finnari, a cikin wutar jahannam. Su sun fidda tamanin da su fita kam, sun san cewa suna cikin azaba, amma suna roƙon Allah ta'ala ya ninninka manyan sun azaban, azaban ta zama tafi ta ƙanana. Allah ta'ala ba su ansa nuri ya ce li kullin dhifun walakin la ta'lamu, kowa yana da ninki sai dai ba ku sani wani, kowa an ninninka masa, amma ko shakka babu manyan da su fi shan wahala. Wato ita ma wutar jahannama darakat ne, hawan hawan hawa ne, kamar yadda aljanna take darajat. Kaga aljanna gurgudun aikinka gurgudun irin aljannanka, to wutar jahannama ma gurgudun kafurcinka gurgudun irin wutan da za a saka. So da haka wasu suna can ƙarƙashin ƙasa, wasu sama sama, wasu tsakiya, wasu ƙarƙashin ƙasa. To manya manyan irin su Fir'auna da wayanda suka ɓadda al'umma, ai kaga su za su zama suna can ƙasa ƙasa ne, an danne su na can ƙasa. Ƙanana ƙananan kuwa suna tsakiya tsakiya, sama sama. Kowa gwargwadon kafurcinsa gwargwadon irin wutan da za a sashi. Manzala sa ya ce dukkan ce wanda ya fi kowa ƙarancin azaba ranar alkiyama, ahwanun nasi ahwanu alin nari azaban, mafi ƙarancin yan wuta azaba shine wanda za a sa masa garwashin wutan jahannama a tafin kafansa, amma kwakwalwansa tana tafasa, kwakwalwansa tana tafasa. Wasu suka ce ita ce wutan da za a sa Abu Talib, saboda shi bai kafirci irin na wa'incan ma, sai dai bai imani ba. To su ko munafukai Allah ta'ala ba mu labari ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Munafukai suna ƙarƙashin ƙasa na wutar jahannama, can ƙasa na wutar jahannama, ba za ka sami mai taimaka musu ba, ba mai taimakon su. To munafurci saboda ya fi kafurci, zai sa rigar musulunci ya zo yana cutar da kai, yana haɗa kai da kafurai suna cutar da ku. Shi yasa shi yana can ƙarƙashin ƙasa na wutar jahannama. To dukkan da wanda ya kafurcewa Allah ta'ala makomarsa wutar jahannama ne. Kuma shi kafurci sababinsa girman kai, a gaya maka gaskiya ka ƙi yadda. To daga nan ka je ka shiga wutar jahannama da kai da wanda ka ɓatar ko da wanda ya ɓad da kai. Sai Allah ta'ala ya ce
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Ubangiji ta ce wa qalu, yan wuta in sun shiga wuta sai su ce malana lalana rijalan, malana me ya faru da mu ne, la nara rijalan, ba ma ganin wasu mazaje, kunna na'udduhum, wanda mun kasance muna lissafa su a duniya, minal ashrari, daga cikin mutanen banza. Ya ko inda muke ganin suna ɓata lokacinsu, muna ganin su su ba komai ba ne a duniya, kuma ba mu gansu a wutan nan ba. Wai fakiran musulmi irin su Ammar, irin su Bilal, irin su Suhaib, waɗanda kafirai suke musu walakanci, suke musu walakanci. Har mataran suka cewa manzala sallama, idan kana son mu saurare ka, mu zauna da kai mu tattauna, to ka kori wa'annan miskinin gaba ɗaya su daina zuwa wurin zamanka, su daina zuwa majalisinka, nan za ka samu kanmu. Allah ta'ala ya ce wala tadrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghudwi wal asal bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kar ka kori wa'anda suke bauta ubangijinsu da safiya da yamma, suna neman yardan Allah ta'ala, su ne fakirin aka hana ya kore su. To wa'annan fakiran ne irin su Abu Jahal, sai su dinga tambaya, muka akwai wasu mutane da muke ganin su shirme a duniya, sun yi imani, muna ta musu izgilanci, muna walakanta su, yau ina suke ne? A ina suke ne? Attakhaznahum sikhriyan, mun riƙe su a matsayin izgilanci, muna musu ba'a, am zagad anhumul absar, ko kuma idanunmu ne ya kauce ba suna nan a wuta ba mu gansu ba. A sai dama izgilanci kawai muke musu, mutanen kirki ne, ko kuma dai idonmu ne bai gansu ba. Idon ku bare taba ganin su ba, suna nan a aljanna. Su miskine ne, Allah ta jarabe su da talauci. Idan sun zo suna wucewa, sai kafiran su dinga ce musu, kun ji manyan gari, manya kenan, masu arziki, alhalin kuma rigansu da ka gani ka san talaka ne, miskine. To sai gashi an je lahira, su suna aljanna, masu izgilanci suna wutar jahannama. Ubangiji ta Allah yana ɗanɗana musu kuɗansu. To shi za su dinga cikiyansu, ina wa'annan mutanen da muke walakantawa a duniya, muke ganin shirme suke yi, ina suke, muke musu izgilanci, ko idan mu bai gansu ba ne, suna nan? Ba sa nan, ba sa nan. Allah ta'ala ce inna zalika la haqqun, lalle wannan gaskiya ne, takhasumu ahli nar, wato rikicin yan wuta, fadan da za su dinga yi da ƙanana da manya, su dinga rikici. Wannan ya ce kai ka ja min, wannan ma ya ce kai ka ja mini. Yanzu a nan duniya idan mutum ya sa ka ka zama ɓarawo, ka biye masa ka zama ɓarawo, in an tashi kamawa shi kaɗai za a kama? Idan aka kama ku tare sai ka ce ai shi ne ya koya min sata, sai ya ce a to je ka, tun da shi ya koya maka, bari shi a masa hukunci. Duk gaba dai za a haɗa ku da manyan da ƙananan duka. Saboda haka kar ka yadda wani ya shigar da kai, kar ka yadda wani ya mai da kai wawa ya ɓatar da kai. In ya ɓatar da kai ba abin da zai iya maka ranar alkiyama. Shi yasa masu yin shirka da manya-manyan bidiyoyi da suke ganin wasu za su iya ceton su, wannan ba gaskiya ba ne, ruɗu ne kawai na shaiɗan, ruɗu ne na shaiɗan. In ka riga ka halaka, babu wanda zai tsamo da kai daga halaka. In mutum ya ɗauke maka imani, ba wanda zai cece ka ranar alkiyama. Manzo Allah sassama shi kansa yana ceton masu imani ne, ba marasa imani ba. Yace as'adun nasi bi shafa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi dhalika wajha Allah. Mai samun ceto na ranar alkiyama shine wanda ya faɗi la ilaha illallah don Allah, yana neman yardan Allah da ita, shine musulmi. Idan baka da tauhidi, wa zai iya cetonka? Ba mai cetonka. Saboda haka sai in kana da tauhidi ne, to baka da imani, ba mu yayin da mutum zai iya da kai. Shi yasa an je wuta sai ai ta rikici, ai ta rikici, rikicin da bai zai amfani ba. Kana cewa Allah wayannan su suka ɓadda mu, ka ninka musu azaba. Su ma ya cewa mu ba mu ɓadda ku ba, ku ne kuka abin nan, kuka bi mu, mun tilasta muku ne, ba tilasta muku muka yi ba. Su dinga tsine wa juna, su dinga tsine wa juna, wanda hakan ba amfani da zai yi. Inda a nan duniya ka masa tawaye kai imani, to shikenan ka je lahira baka da matsala.
Ko abokinka ne ya ɓadda kai, a lahira sai kun yi tsineneniya. Allah ta'ala ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun ila muttaqin. Abokai ranar alkiyama shashin su makiya shashi ne sai ba su tsoron Allah. Idan abokantakanka akan tsoron Allah ne da dan uwanka, zai kara maka imani, wannan zai amfane ka. Amma idan kuma ba mai tsoron Allah ba ne, to za ku zama abokanin gaba ranar alkiyama, za ku tsine wa juna. Allah ya tsare mu. Sai Ubangiji ta ce qul innama.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya kafurai, innama ana munzirun, ni fa mai gargaɗi ne, na zai muku gargaɗi ne da wutar jahannama ga wanda bai yi imani ba, yi muku albishir ga aljanna da aljanna ga wanda ya yi imani. Wa ma min ilahin, babu wani abun bauta da gaskiya illallahu, sai Allah ta'ala, alwahidu makaɗaici, alqahharu mai rinjaye. So da haka Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Manzala ya isar da wannan gargaɗin tun da safe. Lokacin da aka aiko shi, ya yi ta kiran mutane a sirrance saboda haɗarin kafirai. Kira Abubakar ya amsa, Khadija ta amsa, Aliyu ya amsa, Zaid bin Haritha ya amsa. Daga ba aka yi ta biyo ba su sai na Usman shi ma ya ta kira, su Abdurrahman bin Auf, Sa'd bin Abi Waqqas, ana ta tafiya har su sai na Umar suka shigo musulunci da Hamza. To duk abu ya ke sai da aka yi shekara 3 ana kiran mutane zuwa ga addinin Allah a ɓoye, don in an fita a fili aka yi to za a sha wahala. Sai aka yi hikima, ana ɓoyewa, ana mitin a Darul Arqam ibn Abi Arqam, ana tattaunawa har san da aka saukar wa manzo sama wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi yan uwanka na kusa. Yanzu ba wani ɓoye, tara su, shine tara su a dutsen Safa. Ya bani wani, ya bani wani, ya bani wani, ya ƴaƴan wani, duk ya tara su suka haɗu. Ya ce yanzu idan na ce muku akwai abokanin gaban ku za su zo muku, za su kawo muku hari da safe ko kuma su kawo muku hari da yamma, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, don mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, kai mai gaskiya ne, amincacce ne. Sai ce to ina sai da muku cewa ni mai gargaɗi ne, inni lakum nadhirun bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi kafin azaba mai tsanani ta same ku, ku yi imani da Allah ta'ala. Ina gaya muku ni manzon Allah ne, ku yi imani da Allah, ku yi imani da ni. Ya gaya musu wannan, sai Abu Jahal, abun Abu Lahab ya ce ali haza jama'atana tabban laka sa'iral yau, don wannan zaka tara mu, halaka ta tabbata maka har zuwa ƙarshen yininka. Sai Allah ta'ala ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ta'ala ya saukar da wannan suran da take tabbatar da halakan Abu Lahab, shi da ya faɗa manzo sa wannan magana, kuma makomarsa wutar jahannama ne da shi da matarsa Ummu Jamil. To amma tun a lokacin shi Abu Talib ya ce wallahi za mu baka kariya, ka je ka yaɗa addininka. Ya ba shi kariyan kuma, sai dai Allah bai kaddara ya musulunta ba ne. Ubangiji ta ce fasda bima tumar, ka bayyana abunda aka umurce ka da shi, ka bayyana, ka bayyana addini, ka bayyana tauhidi. Daga nan manzo sama ya dinga bayyana musulunci, ina kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Har yakan tari baki in sun zo aikin haji, ya je musu wa'azi, ya ce ni manzon Allah ne, ku yi imani da Allah. Amma duk da haka baffansa Abu Lahab yana bin sa a baya, mai harari garke da kuma kitso ƙwaya biyu, babba ɗaya a nan gefe, ɗaya a nan gefe. Sai in yamma za su ya gama wa'azin sai ya ce to wannan ɗana ne, ni babbansa ne, yana da taɓin kai ne, kar ku yarda da abin da yake faɗa. Haka yake bin sa duk inda ya gina shi kuma ya rusa. Yayi wa'azi sai ya ce yana da taɓin kai ne, kar ku yarda da shi, ƙarya yake yi, ai ɗanmu ne. Haka manzo sun ya dinga yi, amma sai da ya ci nasara. Saboda Allah ta'ala ya tashi bayanar da gaskiya baka isa ka hana ba. Kamar rana ne in ta zo fitowa ba wanda ya isa mai da ita.
To haka Allah ta'ala ya bayyanar da gaskiyansa, ya bayyanar da addininsa. Shine maza a nan Allah ta'ala ke cewa ka gaya musu ni mai gargaɗi ne ga duk wanda ya saba wa Allah ko wa Allah shirka zai shiga wuta. Wa ma min ilahin illa Allahu al-wahidul qahhar. Babu wani bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, al-qahharu mai rinjaye wanda ba abin da yake rinjayensa. Saboda haka ku yi imani da Allah shi kaɗai don ku rabanta, don ku rabbanta. Rabbus samawati wal ard. Allah ta'ala ce ubangijin sammai da ƙasai, wato shi Allah makaɗaicin shine ubangijin sammai da ƙasai, shine ya halicci sama kuma ya halicci ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su. Al-azizu shine mabuwayi, al-ghaffaru mai yawan gafara. Ai wannan sifofin sun isa kai imani da Allah ta'ala. Shine makaɗaici, shine marinjayi, shine ya halicci sammai da ƙasai. Wanda bai yi halitta ba zaka je ka bauta masa? Ga wanda ya halicci sama da ƙasa, Allah subhanahu wataala. Yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai shi fi cancanta a bauta masa, ko wanda shi ma halittansa aka yi? Bai halicci komai ba, ko ƙuda bai iya halitta ba, ko ƙuda. Idan ƙuda ƙwace masa abu bai zai iya ƙwato shi ba, don gunki bai da rai ma. Idan dila suka markashi ko ƙuda ya zo aka yaba masa wani abu, dila zai ɗauke wani abu, bai zai iya ƙwato shi ba. Ko da za su haɗu gumakan duniyan nan gaba ɗaya ba abin da za su iya halitta, ko ƙuda ba za su halitta ba, in ji Ubangiji ta'ala. To ta yaya za ka zo kana bauta masa? To shine Allah ta'ala ce shine mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasai da abin da ke tsakanin su, shine al-azizu, mabuwayi wanda ba abin da ke gagaransa. In ya ce zai tashi alƙiyama zai tashe ta. Al-ghaffaru shine mai gafaran zunubai. Kaga sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala ya gafarta maka. Shi Allah ba kulle kofan. Al-azizu ba kai saka gagare shi ba, in kai kafirci zai kama kai azabtar da kai. Sannan al-ghaffaru in kuma kana son ka tuba to ba rufe kofan ba, ka zo ka tuba. Allah ta'ala mai yawan gafara ne, zai gafarta maka. Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa naba'un azim, wannan labari ne babba, labarin alkiyama babban labari ne, ku yi imani da shi. Wasu suka ce ƙur'ani ake nufi, ƙur'ani babban labari ne, ku yi imani da shi. Duk magana ɗaya ne, ƙur'ani shi ya ƙunshi ainihin labarin tashin alkiyama ɗin. To wannan babban labarin yayi tasiri, ka yi imani da Allah subhanahu wataala. Antum anhu mu'ridun, amma kuma kuna nan kun bijire masa. Ana ta wa'azi, ana ta gargaɗi, amma kuna bijirewa, ba kwa karɓan wa'azi. To dukkan wanda bai karɓi gargaɗin alqur'ani ba, idan ya je lahira wutar jahannama ita ce makomarsa. Ubangiji ta lace wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kadhalika atatka, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ubangiji ta lace duk wanda ya bijire wa alqur'ani na, ya bijire wa gargaɗi na da wa'azi na, to ya sani za a tashe shi ranar alkiyama makaho. A nan duniya yana da rayuwa mai kunci, bai da kwanciyar hankali, kuncin kafurci da munafurci a zuciyarsa zai hana shi jin daɗi. Sannan ranar lahira a tashe shi makaho, sai ce ya Allah, me yasa ka tashe ni makaho alhalin a duniya ina gani? Allah ta'ala ce ai ayoyinmu sun zo maka sai ka mance da su, kai ma yau za a mance da kai cikin azaba. Suka kai aiki da su. To wannan labarin babban labari alqur'ani yana ba mu labarin ranar alkiyama, antum anhu mu'ridun, ko kuma kuna bijire masa, kuna kauda kai ba ku aiki da shi. To akwai ranar kin dillanci, ita ce ranar alkiyama. Ma kana liya min ilmin, ka gaya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni fa ba ni da wani ilimi bil mala'il a'la, da jama'a madaukaka su ne mala'iku.
Iz yaqtasimun, a lokacin da suke husuma, a lokacin da suke jayayya, ni lokacin da suke tattauna da Ubangiji ta'ala, bana nan, bani da wannan ilimin. Allah ta'ala ne min wahayi ya gaya mini. In yuha ilayya, ba komai ake mini wahayi ba, illa annama ana nadhirun mubin, face ni mai gargaɗi ne, mai mabayyanin gargaɗi. Wato labarin da na bayar na tattaunawan mala'iku da Ubangiji ta'ala ba fa ina nan ne aka yi ba, Allah ta'ala ne min wahayi. Ya kamata ku gane cewa ni annabin Allah ne. Shine lokacin da Allah ta'ala ya ce zai halicci annabi Adam, mala'iku suka ce ya za ka yi haka? Ya ce inni wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'iku dan sanya khalifa a bayan ƙasa, dan halicci ɗan adam ya zo ya rayu a bayan ƙasa, Adamu da ‘ya'yansa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce ya Ubangiji, ta ya zaka halicci wanda zai zo ya barna a bayan ƙasa? Yazo yana barna a bayan ƙasa, zai zudda jini, alhalin mu muna tsarkake ka. Zai za mu tsarkake ka, muna maka tasbihi ya Ubangiji ta'ala, ya zaka halicci wanda zai zo ya dinga saba maka yana zudda jini? Sai Allah ta'ala ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na sa abin da ba ku sani ba, akwai hikiman da ta sa na halicce su. To mala'iku wa ya gaya musu cewa Ubangiji ta'ala in ya halicci ɗan adam, ya halicci mutane, za su zo su saba masa kuma su zudda jini a bayan ƙasa? Wasu malayan suka ce an yi wasu mutane a can baya kafin Annabi Adamu waɗanda suka yi irin waɗannan halaye na ‘ya'yan annabi Adam, wanda suka dinga zudda jini, suka dinga barna. Shi yasa mala'iku suka ce to ya za a maimaita irin waɗannan mutane bayan mu muna tsarkake ka ya Ubangiji, muna maka tasbihi, kar ka halice su. Sai wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, inda akwai wasu mutane da aka halitta kafin annabi Adam da Allah ta'ala ba mu labarin su, ai ba labarin su a Qur'ani. To kaga ko duk muhimman labarai dai akwai shi a Qur'ani. Sai suka ce Allah ta'ala ne ya sanar da su tun kafin ya halicci annabi Adam, ya ce musu zan halicci mutane, amma kuma za su yi barna, za su saba mini in sun zo, kuma za su zudda jina ne. Akwai masu sabon Allah da zudda jina ne a cikin ku. Allah ya sanar da su, ko dai ilhama ya musu ko ya riga ya gaya musu. To shine sai suka ce ya Allah, za ka halicci wanda zai dinga barna kuma yazo yana zudda jina ne? Allah ya ce akwai hikima, duk wanda ya zama mutumin kirki bawan Allah zan sa shi a aljanna, wanda ko yayi barnan ya zudda jinin, wutar jahannama ita ce makomarsa. Akwai hikima. Kabila ya fara kashe Habila tun ba je ko ina ba cikin 'ya'yan Annabi Adam. Duk wanda ya kashe wani ya zudda jini, Kabila yana da commission, yana da alhaki da za a bashi kamar yadda za a ba wancan. To wannan labarin da manzo sama ya bayar yana nan ne aka yi, kaga wahayi ne, shi yake nuna cewa lalle shi manzon Allah ne. Haka nan labarin Maryam da Allah ta manzo Allah sama ya bayar, Allah ta'ala ya bashi wa zai wa abin nan lokacin da suke jefa alƙaluman su, wane ne zai reni Maryam, da kissan Annabi Yahya, kissan Ali Imran, duka wa'annan abubuwan ta hanyar wahayi ne aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. To shine anan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa manzo sama ya gaya musu shi fa bai da wani ilimi dangane da mala'iku kafin a bashi labarin jayayyan da mala'iku suka yi da Ubangiji ta'ala a sha'anin halittan annabi Adam. Shi abin da ake masa wahayi, shi mai gargaɗi ne. So da haka manzo sama yana gargaɗi, mabayyanin gargaɗi, kai imani da Allah, kar ka je ka fada cikin wutar jahannama, ka zama mai tauhidi don ka shiga aljanna. Idan ka bi manzala sa sama za ka shiga aljanna, in ka saba masa za ka shiga wuta. Sai Allah ta'ala ce min
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji ta'ala ce Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambaci lokacin da Ubangijinka yake gaya mala'iku, inni khaliqun basharan min tinin, zan halicci basharan mutum min tinin daga tabo, shine annabi Adam. Don Allah ta'ala ya halicce shi ne da tabo, aka kwaba shi sai busa masa rai sai zama mutum. Fa iza sawaituhu, Allah ta'ala ce idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku masa sujjada. Kuna kallo zan halitta. Kenan an fara halittar mala'iku kafin mutane. Sai aka ce za a halicci annabi Adam kuma da tabo. Idan Allah ta'ala ce in na halicce shi na daidaita halittarsa na busa masa rai, to kuma masa sujjada don girmamawa. A gabansu kuma aka halicce shi. Wannan shine karramawan da Allah ta'ala yi wa annabi Adam, da karramawan da aka yi wa ‘yan Adam gaba ɗaya. An sa mala'iku sun yi wa babansu sujjada, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, saboda ilimin da annabi Adam yake da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan na halicce shi, na idan na daidaita shi na fura masa min ruhi daga raina, Allah ta'ala yana nufin daga cikin rayukan da ya halitta. Ai min arwahi, min al-arwahi allati khalaqtuha, daga cikin rayukan da na halitta. Allah ta'ala ya ce raina saboda girmama wannan ran, kamar yadda ya ce ɗakin Ka'aba ɗakinsa ne, Baitullahi haram, ɗakin Allah. Baya Allah yana cikin Kaba ba ne, a don ya daraja ɗakin Kaban sai ya ce ɗakinsa. Haka na annabi Isa, Allah ya mace shi kalmar Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Annabi Isa kalmar Allah ne kuma ruhi ne daga Allah, ma'ana Allah ya halicce shi da kalman kun, kasance, sannan kuma ya halicce shi da abin da ya sa masa rai daga cikin rayukan da ya halitta. To sai ya ce ransa, ma'ana ran cikin rayukan da ya mallaka ya halitta, don a girmama annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma ba ana nufin annabi Isa shine Allah ba, annabi Isa ba Allah ba ne. Haka nan shi ma annabi Adam, duk tsarin halittan ɗaya ne. Yasa Allah ta'ala ce inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin annabi Isa kama annabi Adam ne, ya halicce shi da turba ya ce kasance, shi ma sai kasance. Haka annabi Isa ma kasance sai kasance. Ubangiji ta'ala ce idan na halicce shi ku yi masa sujjada. Fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku suka yi sujjada gaba ɗayansu babu wanda ya rage, illa iblisa, sai dai shaiɗan. Shaiɗan istakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai, shi bai yi sujjada ba, sai ya zama daga cikin kafirai. Duk mala'iku, don mala'iku su ba sa saba wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su sai suka yi sujjada gaba ɗayansu. To amma sai Iblis. Waye Iblis? Shine kakan shaidanu, babansu na farko. Eh, lakabinsa kenan Iblis. In ka ce shaitan, wannan siffansa ne, kangararren aljani shine ash-shaytan. Amma sunansa kuma Iblis, asalin sunansa, wato kamar Fir'auna ne. Fir'auna sunan sarauta ne a Misira. To don an ce Fir'auna, duk wani wanda ya sarauta a Misira a wancan lokacin ana ce masa Fir'aunu. Fir'aunu mai cikakken mulki kenan, mai nuna isa a mulki. To amma Fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa sunansa Ramsis, Ramsis sunansa kenan, wancan sifa ne. To haka shi ma shaidan sunansa Iblis, Iblisu. Amma siffansa kuma shaitan, shine kangararren aljani mugu, shine ma'anan shaitan, maradatul jin. To sai shaidan sai girman kai bai yi ba. A wata illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai Iblis ya ki, ya girman kai, shi bai yi ba, sai zama daga cikin kafirai, ya kafurta. Kala ya Iblis.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Ubangiji ta'ala ya ce, ƙala ya Iblisu, da Iblis shi sai ɗan ya ƙewa Annabi Adamu sujjada irin ta gaisuwa. Lokacin ba a hana wani wani sujjada ba ko? A zamanin da lokacin ya halatta. To sannan kuma suwa suka yi sujjadan? Mala'iku ne da aljani. Amma a yanzu bai halatta wani wani sujjada ba. In wani wani sujjada ya zama shirka. Qala sai ce ya Iblisu, ya kai shaitan, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me hana kai sujjada wa wanda na halitta da hannayena, wanda na halitta da kaina kenan. Nan ma don a girmama annabi Adam, ai kowa Allah ne ya halicce shi da kansa, ba wai sawa aka halicce shi ba, shine ma'anan ya halicce shi da hannayensa. To amma don a girmama annabi Adam aka faɗi haka. Astakbarta, girman kai kai ne, kai girman kai ne, ka nuna isa kenan, ba za ka yi annabi Adam sujjada ba bayan mun umurce ka. Am kunta min al'ali, ko ka kasance daga cikin masu nuna isa, masu girman kai, masu ɗagawa. Kenan ma'ana dai girman kai shi ya hana ka kai wa Annabi Adamu sujjada bayan mun umurce ka. Girman kai ne. Shi yasa duk wani mai girman kai to shedan ne babansa. Shi ya fara yin girman kai, ya ƙi ya bi umarnin Allah subhanahu wataala. Da yayi sujjada ne inda mala'iku suka yi, da shi kenan bai da matsala. To sai girman kai, girman kai ko shi yake halakar da mutum. Shine batarul haqqi wa ghamdun nas. A gaya ma gaskiya ka ƙi bi, ka ƙi yadda, ka walakanta mutane. Manzo sama ya ce duk mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr. Duk mai girman kai daidai da ƙwayan zarra ba zai shiga aljanna ba. Aljanna ba ta masu girman kai ba ne, ta masu tawazu'u ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Aljanna mun sanya ta gida ne na wanda ba sa girman kai, ba sa barna a bayan ƙasa. Ita ce aljanna. Ita kanta aljanna ma kamar yadda ya zo a hadisi cewa take cewa ya Ubangiji, me yasa ni masu rauni ne suke shiga na, masu tawazu'u suke shiga na? Wuta kuma tana cewa ya Allah, me yasa masu girman kai, masu jiji da kai suke shiga na? Sai Allah ta'ala ya ce ke aljanna, ina tausayawa wanda na ga daman tausaya masa ne daga cikin bayina da ke, sai in sa shi in masa rahamata. Ke kuma wuta, ina azabtar da wanda na ga daman na azabtar da shi ne da ke. Shi yasa masu girman kai su suke shiga wuta. Ubangiji ta'ala ya ce girman kai kai Iblis. Kala sai ce ana khairun minhu. To girman kai ne gashi nan yana faɗa. Yace ana khairun minhu, ya ce ai na fi shi ai. Ta ya zan masa sujjada, ni ne gaba da shi. Shine gaba da shi. Saboda ya riga shi zuwa duniya ko? Sai kuma ya ce khalaqtani min narin, ka halicce ni da wuta, inji shaidan, wa khalaqtahu min dinin, shi kuma ka halicce shi da tabo. Da wuta da tabo wacce tafi fawa? Wuta. Saboda haka sai yake ganin cewa shi ya fi annabi Adam, tunda an halicce shi da wuta ne, annabi Adam kuma da tabo aka halicce shi. Sanan ne malamai suka ce Iblis bai iya kiyasi ba. Ai da wuta da tabo, tabo shi yake kashe wuta. Yana za a kunna wuta ka zo da tabo kana ta maka wutan, yaya? Mutuwa za ta yi, mutuwa za ta yi. Saboda haka ai tabo ma ya fi wuta kenan. Sannan wuta matsala ce, tabo kuma abun buƙata ne. Saboda haka wannan kiyasin nasa bai yi ba. So Ubangiji subhanahu wataala ko ma da me ya halicci mutum, ba dai yanzu ya zama mutum ba, ai yanzu ba taɓon ba ne ko? Yanzu kuma mutum ne, halitta ne na ɗan adam, jini da tsoka da nama da jijiyoyi da sauran halittun Ubangiji subhanahu wataala. Amma shi sai koma asalin halittan, ya ce ai an halicce shi da wuta, saboda haka shi bai zai masa sujjada ba, shi da taɓo aka halicce shi, ai shi yana ganin ya fi shi daraja, ya fi shi daraja. To a nan ne malamai suka riba gardama, domin malamai sun yi saɓani, shin Iblis kan yana daga cikin mala'iku ne Allah ya fidda shi daga cikinsu, ko kuma a'a yana daga cikin aljani? Wasu suka ce yana cikin mala'iku ne, Iblis mala'ika ne.
Saboda ai Ubangiji ta'ala ya ce wa mala'iku ku yi wa Annabi Adamu sujjada, fasajadu illa Iblisa. Suka yi sujjada sai Iblis bai yi ba. Suka ce to sai mala'ika ne shi ma kenan. Tunda Allah ta ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama. Mun ce wa mala'iku ku yi wa Annabi Adamu sujjada. To kaga Iblis ya shiga. Shi yasa da suka yin sai aka ce sai Iblis ne bai yi ba, suka ce to shi ma mala'ika ne. Zance mafi inganci ba mala'ika ba ne, wannan istisna'i ne munqadi. Al-mustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Shi Iblis da aka ware baya cikin jinsin mala'iku waɗanda aka ware Iblis daga cikinsu. Sai dai lokacin da za a ba da umarnin ne Iblis ɗin yana zaune cikin mala'iku, yana cikin mala'ikun, to sai umarnin ya shafe shi. Ku yi wa Annabi Adam sujada, sauran suka Iblis kuma ya ƙi yi. Sannan babban dalili yake nuna Iblis yana cikin aljani cewa yi khalaqtani min narin, ka halice ni da wuta. To mu kuma mun sani kada mala'iku ba da wuta aka halice su ba, da me aka halice su? Da haske. Aljani ne aka halitta da wuta, kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito. Manzo sama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku da haske ne, an halicci aljani da belun wuta, wannan tsabar wutan ba garwashi ba, ita wutan kanta. Sannan halicci Annabi Adam daga abin da aka siffanta muku shine tabo. To an halicci aljani da wuta, sai shaidan ya ce da wuta aka halicce shi, yanzu yana cikin me kenan? Yana cikin aljani. Da sai ya ce da haske aka halicce shi inda yana cikin mala'ika. To shaidan aljani ne, aljani ko ba abun alfahari ba ne mutum ya ce ai shi aljani ne, ba abun alfahari ba ne. Gaje kai mala'ika ne to zai zama abun alfahari, amma gaje kai aljani ne to me abun alfaharin a ciki? Ba abun alfahari. Saboda haka bai fi ɗan adam ba, ‘yan adam sun fi aljanu daraja, sun fi aljanu daraja. Kala sai Allah ta'ala ce fakhruj minha, ka fita daga aljanna, fa innaka rajim, kai abun kora ne. Da aljannan yake fita, da yawa Annabi Adam sujada ba, shikenan sai ya fita, ya fita. To tun da ya fita ko malam ya daura gaba da 'ya'yan Annabi Adam, sai ya mai da su wutan, sai ya fidda annabi, ya daura gaba da Annabi Adam kai, sai ya fidda Annabi Adamu daga aljanna, sannan ya daura gaba da 'ya'yan Adam, sai ya mai da su cikin wuta, kamar yadda shi ma ya shiga wuta sai su ma sun shiga wuta. Aka ce ka fita daga aljanna, fa innaka rajim, kai abun wato jefewa ne, ko kuma abun nisantawa ne daga rahamar Allah subhanahu wataala. Kala sai ce wa inna alayka la'anati, Allah ta'ala ya ce lalle la'anata ta tabbata a kanka ila yawmiddini, har zuwa ranar sakamako. Sai daga nan Allah ya tsine masa shi kam, shikenan ba shi ba rahamar Allah, tsinanne ne har alkiyama ta tashi, ya je ya shiga cikin wutar jahannama. To matsalan shine shi ya duba Annabi Adamu ne, bai duba girman Allah ta'ala da ya bashi umarnin ba. In Allah ta'ala ya ce kayi, zaka duba girman sa ne, kar ka duba abin da aka ce kayi din. Haka in zaka saba wa Allah, zaka duba girman Allah ne, ba sabon zaka duba kaga ƙarami ba ne. In kai haka kai aikin shedan. So da haka da ya duba girman Ubangiji ta'ala yanda mala'iku suka gani, yayi wa Annabi Adamu sujjada, da shikenan dan aljanna ne. Amma sai ya duba Annabi Adam cewa da tabo aka yi shi, ya ce shi ba zai masa sujjada ba, ya girman kai. Daga nan Allah ta'ala ya tsine masa, ya kore shi daga rahamarsa. Saboda haka har abada shi tsinenne ne, kuma wutar jahannama ita ce makomarsa. Ba shi ba shiga aljanna, sai dai zai na ta neman abokanin mutuwa wanda za su je su tafi wutar jahannama daga cikin mutane. Allah ya tsare mu. Sai ya ce
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Ubangiji ta ce kala da aka tsine wa Iblis, shi shaidan kenan, baban aljanin, an kwashe masa albarka, an kore shi daga rahamar Allah. Kala sai ce rabbi fa'anzirni, ya Allah mahalicci na, kaɗan jinkirta min, kar ka karɓi rayuwata ila yawmi yub'athun, izuwa ga ranan sakamako, izuwa ga ranan tashin alkiyama. Wai a bashi ya rayu kar ya mutu har zuwa tashin alkiyama. Wani makirci fa yake son yayi, ba yana so ya abun alheri ba ne.
Yana so ya barna ne kawai a bayan ƙasa, tunda da ya tabbata dan wuta ne, bari ya zo ya lalata zuriyan Annabi Adam su tafi wutan tare kawai. Sai ya nemi a saurara masa kar a karɓi ransa har zuwa lokacin da za a tashi kiyama. Qala, sai Allah ta'ala ce fa innaka minal munzarin, an amsa maka ɗin ka daga cikin wanda za a jinkirta wa ɗin har zuwa tashi alkiyama. Wannan shi yake nuna duk kafircin mutum Allah yana iya amsa addu'ansa, duk fasikancin mutum, duk lalacewansa Allah yakan karɓi addu'ansa, tunda ya karɓi na shedan. Ai talala ne don an amsa maka addu'anka na wani abu bukatanka ta duniya, ai akwai ranar kin dillancin, akwai wutar jahannama. To shi yasa Allah ta'ala sai ce ya amsa masa din, ya amsa masa. Shikenan ya ce za a saurara maka ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wata rana alwaqti na lokaci al-ma'lum sananne, shine tashin alkiyama. Za a saurara maka har zuwa ranar alkiyama, wato zuwa busan ƙaho na farko. Akwai dan bambanci ko? Shi ya nemi zuwa a saura a dan jinkirta masa kar a karɓi ransa har zuwa ran da za a tashi daga kabari, shine tashi alkiyama kenan. Ran da mutane za su taso daga kaburburansu su tafi farfajiyar alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce to an amsa maka, za a jinkirta maka, amma zuwa ga wata rana sananniya, ita ce ranar busa na farko. Wannan busa na farko da za a mutu, don dole ya mutu. To wannan busan mutuwan, to wannan tun a wannan ranan za a karɓi ransa shi kuma. Wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Kaga busan farko na mutuwa ne, kowa zai mutu in banda mala'ikun da suke riƙe da al'arshi. To a nan ne shaidan zai mutu, ba wai ranar da za a tada kiyama ba, za a sake wani busa na biyu, a ranar ne za a tashi kiyama. To ba za a kai shi wancan lokacin ba, amma dai har duniyar ta kare yana nan, yana nan yana ɓadda bayin Allah. Duk wanda bai yaƙi shaidan ba, shaidan ya ci logo a kansa, to zai dinga ɓadda shi yana umurtansa da munanan ayyuka. To da aka amsa masa ƙala sai ce fa bi'izzatika, in ji shaidan, na rantse da buwayanka la ughwiyannahum ajma'in, wallahi sai na ɓadda su gaba ɗayan su. Wasu ya ɓadda ‘yan Adam, ‘ya'yan Annabi Adam, sai ya ɓadda mutane gaba ɗaya, ya rantse da Allah. To amma wani tunani fa na Allah baya karewa, bai isa ba wasu kam. Yace illa ibadaka, sai dai bayinka, minhumul mukhlasin, wanda suke al-mukhlasina tatattu, minhum daga cikin su su ne mu'mini. Zan ɓadda su gaba ɗaya, amma banda mu'mine na gari. Akwai gejin imanin ka, in ya kai wani geji da tsoron Allahnka, wallahi shaidan bai isa ya ɓadda kai ba. Tsoron ka ma yake ji, tsoron ka yake ji. Inda za a ce zo kusa da kai ma bai isa ba. To kaga akwai bayin Allah na gari wanda sun fi ƙarfin shaidan. Duk da rantsuwan da ya ce wallahi sai ya ɓadda mutane, ya ce amma sai fa bayin Allah ka da ka tace ka ware, bayin Allah ka mumine na gari, wannan ka ban isa in ɓadda su ba, in ji shaidan, bai zai iya ba, bai zai iya ba. Allah ta'ala sai ya ce qala fal haqq.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Qala, Ubangiji ta'ala ce fal haqqu, gaskiya ne, wal haqqa aqul, gaskiya nake faɗa, la amla anna jahannama minka, sai na cika wutar jahannama daga gare ka, wa mimman tabi'aka, da waɗanda suka bi ka, minhum, daga cikin mutane, ajma'i na gaba ɗaya. Allah ta'ala ya rantse ya ce gaskiya nake faɗa, wallahi shaidan ka je ka ɓadda wanda za ka ɓatar, amma wallahi sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka daga cikin mutane. Saboda haka duk wanda shaidan ya kira shi ya amsa, to kawai ya tafi wutar jahannama ne. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaidan yana kiran jama'ansa ne don su kasance yan wutan jahannama. To za ka in ka amsa shaidan yanzu za ku tafi wutar jahannama tare da shi. Saboda haka jama'ar shaidan dama yan wuta ne, jama'ar Allah su ne wato yan aljanna. Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma as'alukum alaihi min ajrin, bana fa tambayan ku lada akan isar muku da saƙonnin Allah da nake yi.
Wa'azi da gargaɗi da isar da manzoncin. Ba fa cewa nake ku dinga tara min naira 20, naira 50 ba. Ba na neman lada a wajen ku, ba na neman ku biya ni. Wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni ba mai kirkiran ƙarya ba ne in danganta wa Allah. Ba wai ina kakalo magana ne in ce Allah ya ce kuma bai ce ba, ba na haka. Ban ce ku biya ni ba, kuma ba na faɗan abin da Allah bai ce in faɗa ba. Da manzon Allah sa sama da yayi haka ko kalma ɗaya ne, da tun tinin da Allah ta'ala ya halakar da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum min ahadin anhu hajizi. Da zai kirkiri wata magana ya faɗa, mu ba mu ce ya faɗa ba, Allah ta'ala ce da za mu masa mummunan kamu, mu yanke jijiyoyin wuyansa, mu halakar da shi, kuma babu wani wanda ya isa ya kare shi daga wannan halakan. Manzala sallama bai kirkiri ƙarya ba, kuma bai ce ku bani kaza. In yau inda yana nema ku du'a ɗaya da na koya muku ku bani 1000 du'a, ai wasu su ce ya buɗe wato kasuwanci ne, ya buɗe wani kamfani ne na neman kuɗi. Ba neman komai wurin kowa, ka amsa da'awar kawai shikenan. Ubangiji ta lace in huwa alqur'ani ba komai ba ne illa zikirun, face wa'azi lil alamin ga talikai, gargaɗi ne ga mutane su ji tsoron Allah, gargaɗi ne ga mutum da aljan su ji tsoron Allah, su yi imani da Allah ta'ala su samu tsira gobe kiyama. Allah ta'ala ce wala ta'lamunna naba'ahu, tabbas za ku gane gaskiyar labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba'da hinin, bayan wani lokaci, shine ranar alkiyama. Wato a nan duniya in ba ku gane gaskiyansa ba, to ranar alkiyama za ku gane gaskiyansa. Ranar da ganewan bai zai amfani ba, ko ka gane ma za ka tafi wuta. Amma a nan duniya in ka gane sai ka yi imani, sai ka tafi aljanna ranar alkiyama. Allah ya tsare mu da tsarewansa, Allah ya samu a cikin rahamarsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yake ce wannan yake cewa, ya ce malam, azkar ɗin da ake yi bayan an yi da sallar farilla kamar su Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, ya ce shi ma ya dace a yi shi yayin da aka sallame sallar nafila?
To wayannan duk tsarin zikirin nan na sallan farilla ne. So astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله 33، الحمد لله 33، الله أكبر 33، ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma da qul huwallahu da falaki da nasi, idan magariba da isha ne kai kafa uku uku. Duka wa'annan tsari ne na sallan farilla aka ruwaito manzo sama yana wannan zikirin. Amma bayan nafila zikiri a buɗe yake, in kaga dama kai kowane kalan zikirin ka bayan nafila, kuma kai kowane irin adadi kake so, in dai zikirin ya inganta to ka yi shi bayan nafila, lokacin da aka bar maka shi a buɗe. Amma wancan tsari daki daki, to wannan na bayan farilla ne.
Wannan kuma ke cewa shin malam, wani dare ne ake fara tahajjud? Shin daren 20 ne ko daren 21?
Daren 20, daren 21 shine ake fara tahajjud. Wato in ka kai azumi 20, washe gari dai abin nan, wannan daren ran da ka kai azumi 20, wannan daren shine ake cewa daren 21. Kaga gari daren na yi ka shiga goman ƙarshe kenan, daren 21, washe gari kana azumi na 21, ka ga gama da goman biyu na farko, ka shiga goman ƙarshe. Wannan shine goman ƙarshe. To amma ya halatta a fara tun ranar 19 ma, ya zama kenan daren 20 an fara tahajjud din, saboda ai Ramadana dukkaninsa lokacin na qiyamul laili, don ka fara daga wannan lokacin ba matsala ba ne. Kuma galibi masu farawan abin da yasa suke farawa daga lokacin suna son su sauke Qur'ani ne. Idan izu goma goma kake, a izu shida shida kake yi, kaga in ka fara da daren 21 sai zama an ga wata a ranar 29, to kaga bara ka sauke ba kenan. To shi yasa sai suke farawa ko da an ga wata sun yi sauka, wannan ko ba laifi ba ne. Amma dai goman ƙarshe yana farawa daga ran da aka kai azumin 20, to daren farko na wannan bayan kaiwa azumi 20 shine daren 21, shine daren goman ƙarshe na farko kenan. Ina fata an fahimta. To Allah ya sa mu dace. Masu neman addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.